إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله.
A ƙoƙarinta na ba da tallafi ga marayu da kuma ba da gudunmuwa daidai lokacin watan Ramadan, ƙungiyar tallafin marayu ta garin Talata Mafara, a wannan shekarar ma kamar dai kowace shekara yadda ta saba, ta ba da gudunmuwar tallafi ga marayu har su 600 a garin Talata Mafara a babban masallacin Juma'a na biyu a garin Talata Mafara. Wannan babban kwamiti, shugaban shi a Sheikh Malam Hamza Abubakar Talata Mafara, wanda yake shine shugaba na wannan kwamiti, yana da kuma 'ya'yan membobi na wannan kwamiti. Tun da farko aka gayyato liman na masallacin Juma'a na ɗaya a garin Talatan Mafara, Liman Aliyu Attahir Mafara, domin buɗe taro da addu'a. Ga dai yadda ya gudanar da taron, ya gudanar da addu'a buɗe wannan taro.
Uwayenmu a gafarta ma uwayen uwayenmu. Allah ya gafarta mana, ka gafarta malamanmu, ka gafarta malaman malamanmu. Allah ka sanya aljanna ta ce makomanmu. Wannan taro da ake yi na tallafa ma marayi, ya Allah, muna tawassuli da shi zuwa gare ka. Fitintun da suke faruwa a cikin wannan ƙasa, Allah ka yaye mana su, ka zaunar da mu lafiya. Wayanda suka hassasa wannan hidima ta marayu, ya Allah, ka saka masu da alkhairi, ka amshi wannan aiki da suka yi. Wayanda suke taimaka a cikin gudanar da wannan aiki ta kowane fanni, da wayanda ke sa ƙarfinsu, da wayanda ke sa dukiyarsu, da wayanda ke sha'awa abin a cikin zuciyarsu amma ba su da abin da za su baiwa, ya Allah, ka haɗa mu gaba ɗaya a cikin lada a cikin wannan aiki. Wayanda suka samu halarta waɗannan taro, da wayanda a gida da wayanda a nesa, kowa Allah ka bashe shi gidan shi lafiya. Shugabanninmu da suke nan na addinin Musulunci, Allah ka yi musu jagora. Shugabannin da an ka zaɓa, ya Allah, ka sa zaɓen da an kai musu ya zama alkhairi ga al'ummarmu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu shifa annabi. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلني الجنة مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Daga bisani aka gayyato Malam Bilal Hamza Talata Mafara, wanda shi ne gabatar da karatun Alkur'ani kamar yadda za ku saurara.
خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Bayan kammala karatun Alkur'ani, sai aka gayyato Malam Yusuf Mafara, ɗaya daga cikin limamai na masallatan Juma'a na garin Talata Mafara, domin yin jawabin maraba da baƙi. Ga dai yadda ya gudanar da jawabin maraba da baƙi da kuma jan hankali akan abin da ya shahi taimaka ma marayu.
Aka yi abinda aka bayar bara a lunka shi, kuma Allah ya amshi wannan addu'a, musamman magana mai girma Galadima lokacin da ya jawabi bara ya faɗi haka. To Allah ya taimaka kuma an lunka, bayan lunka adadi kuma an lunka lunkin balunkin akan abin da za a bayarwa bana, domin bara yan an lura da masara da gero da shinkafa duk aunawa an kai tiyoyi an ka ba, amma dai yau gashi kowane maraya zai karɓi buhu guda, ko dai na gero ko na masara, da kuma waɗansu kwanoni na shinkafa da kuma wasu kwanoni na suga in Allah ya so. To alhamdulillah, a muna godiya ga Allah akan haka, kuma muna maraba da duk a muna godiya Da duk waɗanda suka samu halarto wannan, muna maraba da su. Allah ya mai da kowa lafiya. Wannan ba wai abinci kawai ba, har da suturar sallah da shafi atamfa da kuma wato shadda. Da yake jawabin abin da maraba dai an gace, amma dai ya kamata in ɗan ambaci waɗanda suka taimaka. Na farko, mai daraja tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar. Wannan abu da kuka gani na a ba da buhuhuwa, to taimakon da ya bayan ne wannan. Sannan Alhaji Rilwanu Ilo, ba za mu ce masa komai illa dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya yawaita mana ire-iren su kuma ya yawaita mana arzikin su. To muna godiya ƙwarai duk wanda suka zo wannan wuri. Allah ka mai da kowa gida lafiya, ka sa a yi wannan taro lafiya kuma a ƙare sa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan kammala jawabin Malam Yusuf Abdullahi Talata Mafara, shiga ta kawo ga shugaban wannan gida kuma ɗaya daga cikin manyan malamai na garin Talata Mafara, a Sheikh Malam Hamza Abubakar Talata Mafara, domin gabatar da jawabin shugaban ita wannan gidauniya. Ga dai yadda ya gabatar da wannan jawabi tare da bayyana gudunmuwa da ƙoƙari da ɗaiɗaikun mutane suka ba da, tun daga kama daga dawa, masara, shinkafa da sutura da kuma suga. Ga dai yadda aka gudanar da shi wannan aiki.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine lokaci karo na huɗu, maimakon na rubuta shi karo na uku, wanda za a gabatar da tallafi. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu har zuwa ranar sakamako. Wannan gidauniya an kafa ta a ranar Lahadi 23 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya, kuma an kafa ta da manufofi kamar haka: tallafa ma marayu fannin ilimi da addini, ilimi na addini da na zamani, koya masu sana'o'i daban-daban domin dogaro da kai. Na uku, tallafa masu da abinci da sutura da kuɗin ɗinki, musamman a wata mai albarka Ramadan. Na huɗu, kiwon lafiya. Na biyar, tallafawa da jari domin sana'a, musamman ga iyayen marayu. Na shida, samar da muhalli idan hali ya yi. Wannan gidauniya ta ƙudiri aniyar yin haka domin samun kyakkyawan sakamako daga Allah Madaukakin Sarki da kuma fatan samun shiga a cikin mafiya alkhairi daga cikin mutane da kuma fita daga mafi sharrinsu, domin manzon Allah, a tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kwaɗaitar da al'ummarsa dangane da taimaka musu masu rauni, musamman marayu. Ya ce, ni da mai kulawa da rayuwar maraya kamar haka muke a aljanna. Ya yi nuni da yatsa biyu na tsakiya da manuni. Haka kuma ya ce mafi sharrin gida shine wanda maraya yake a cikinsa alhali ana munanawa a gare shi, kuma mafi alkhairin gida shine wanda maraya yake a cikinsa ana kyautatawa a gare shi. Haka kuma malamai magabata sun ce mafi albarka kuma mafi alkhairi daga dukiyoyi ita ce dukiyar da aka ɗebi wani abu daga cikinta aka tallafa ma maraya. A dalilin haka, wannan gidauniya mai albarka ta shirya ba da tallafi ga marayu karo na huɗu, su 600, 300 maza, 300 mata. Kuma za a ba da wannan tallafi a ranar Laraba, cewa da yau 29 ga watan Sha'aban, hijira 1444, daidai da 22 ga watan uku a shekara ta 2023 miladiya, in Allah ya so. Yadda tallafin zai kasance a wannan shekara: na ɗaya, kowane maraya namiji zai samu yadi 5 na shadda mai kyau da kuɗin ɗinki ₦1,000, da masara ko gero buhu ɗaya, shinkafa tiya 5, shuga tiya 2. Kowace marainiya za a ba ta turmin atamfa ɗaya da kuɗin ɗinki ₦1,000.
Masara ko gero buhu ɗaya, shinkafa tiya 5, suga tiya 2. A shekarar bara, 'yan kwamitin gidauniya sun cimma matsayar cewa ba za a nemi wani taimako ba daga waɗansu jama'a na waje. A'a, 'yan kwamiti su ne za su ba da duk abin da ake buƙata domin tallafa ma marayu 300 ta fannin abinci da sutura, kuɗin ɗinki. Amma a wannan karo, kwamitin ya aminta da a tuntuɓi waɗansu ɗaiɗaikun mutane su taimaka domin samun ƙarin taimako don tallafa ma waɗannan bayin Allah, wato marayu. Kwamiti ya tuntuɓi waɗansu mutane ɗan kaɗan daga cikin al'ummar wannan gari ta Talatan Mafara, sai dai a haƙa ba ta cimma ruwa ba. Wannan ya faru ne saboda matsalar da ake ciki ta rashin kuɗi a hannayen mutane. Sai dai duk da haka an samu gwargwadon hali. Amma duk da haka, 'yan kwamitin wannan gidauniya mai albarka sun ba da gudunmuwa fiye da bara, kamar yadda za mu yi bayanin gudunmuwar 'yan kwamitin kamar haka. A His Excellency, wanda shi ba ɗan kwamiti ba ne, cikin dai waɗanda aka tuntuɓa ne. A Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, zaɓaɓɓen sanata, ya bayar da tashi gudunmawa kamar haka. Abu na ɗaya, ya ba da buhun gero 200, buhun masara 200, buhun shinkafa 100, buhun shuga 200, turmin atamfa 1000, bandun ɗin shadda 2000. Waɗannan su ne gudunmawarsa. Allah saka musu alkhairi. Shinkafa 200 aka yi. Sai na biyu, Alhaji Ridwan Ibrahim Bello ya ba da naira miliyan 2, turmin atamfa 300, a bayan kuma hidimomi waɗanda yake yi daban-daban. Na uku shine Alhaji Aliyu Al-Yau, wanda yake daga Kano yake. Ko bara ya ba mu naira miliyan 1, bana ma ya koma ba da miliyan 1. Sai Alhaji Muawiya Muhammad Dan Sakai ya ba da gudunmawa ta miliyan 1. Sai Alhaji Abubakar Muhammad Barmo Ɗan Galadima ya ba da naira 500,000 haɗi da buhu 10 na gero. Sai na shida, Alhaji Shehu Ayahu Yusuf Gasfawa ya ba da naira 300,000. Sai mai girma kayan Mafara Alhaji Muktari Yari ya ba da naira 250,000. Sai Alhaji Bello Mustapha, wato Bello Dogo, naira 250,000. Sai Alhaji Aliyu Aminu, Alhaji Aminu Aliyu, tsohon permanent secretary, naira 250,000. Sai Alhaji Abubakar Dan Gwaggo Turakin Mafara, naira 200,000. Sai Alhaji Bello Hashim Mai Katako, naira 200,000. Sai Alhaji Jafar A. Yari a Ɗan Auta ya ba naira 200,000. Sai Alhaji Abubakar Mai Kanwa Khadimul Qur'an, naira 100,000. Sai Alhaji Bani Abdullahi Aliyu, naira 100,000. Sai Alhaji Bashir Ismaila Jisara, 100,000. Sai Malam Yusuf Abdullahi Mafara, naira 50,000. Sai Alhaji Ibrahim Magaji Dan Fuloti, 50,000. Sai Alhaji Yusuf A. Musa Yar Gundumi, 50,000. Sai Honorable Sani Musa, naira 50,000. Sai Hamza Abubakar, naira 20,000. Sai Alhaji Uwaisu Limanci, naira 30,000. Sai Alhaji Aminu Abdullahi Sarkin Kara, 20,000. Alhaji Sanusi Mode, 20,000. Alhaji Ismaila Sarkin Yaƙi, buhu 3 na dawa. Sai Dr. Siraji Musa, buhun dawa ɗaya. Sai waɗanda suka bayar daga baya, Mala Ali Musa ba 20,000. Sai kuma IBS ya aiko a naira 50,000. Sai kuma a Honorable Kabiru Classic ya aiko da naira 200,000. To, waɗannan da su ne. Sai nasarori. Saboda wannan gudunmawa da 'yan kwamiti suka bayar da waɗansu ɗaiɗaikun mutanen wannan gari mai albarka, za mu iya cewa an samu gagarumar nasara, musamman idan aka yi la'akari da gudunmawar da aka samu a shekara da ta gabata ta 2022. A dalilin wannan nasara ne Ya sa membobin wannan gidauniya mai albarka suka ga ya dace a linka yawan marayun da aka tallafa ma a bara su 300 zuwa 600 a wannan shekara ta 2023. Kuma wani abu wanda ya faru a cikin wannan shekara, tun daga kan wannan gidauniya an ba da tallafi ta ɓangaren fannin ilimi, wanda aka tallafa aka ba da scholarship ga su yara har su 209. Sannan akwai tallafin uwayen marayu wanda aka gabatar, shi kuma aka ba uwayen marayu su 61, an ba kowace naira 30,000 30,000 domin ainihin jari. Na'am, akwai profesa, shi ne na manta yana tunani, a rekta, wato shugaban polytechnic na Abdu Gusau Talatan Mafara, wanda yake ya ba da naira 50,000 ne ko? 100,000 ne ko? Namun. Naira 100,000. A rekta na Abdu Gusau Polytechnic ya ba da naira 100,000, sai kuma Honorable Shitu a Hambali Shitu naira 100,000 shi ma. Kira ga al'umma, musamman mawadata. Ba zan kammala wannan jawabi nawa ba sai na kira ga al'ummar wannan gari na Talatan Mafara mai albarka, musamman mawadata da 'yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnati, cewa kowa ya yi iya ƙoƙarinsa ya saka wani abu na dukiyar da Allah ya bashi a cikin wannan gidauniya. Mutuna komai tsawon lokaci da aka baka a wannan rayuwa zai kare, ka koma ga mahaliccinka ya yi maka sakamako da duk abin da ka aikata a wannan rayuwa. Wata rana manzon Allah, tsira da nufin Allah su tabbata a gare shi, ya yanka rago ko akuya, ya yi umarni da a raba naman wata naman nata a matsayin sadaka. Aka raba nama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ya ce, "Ya Aisha, ni ya yi saura daga naman wannan rago ko akuya?" Sai Aisha ta ce, "Babu abin da ya yi saura sai kafaɗarta." Sai ya ce, "Ya Aisha, dukkanta tana nan, dukkanta tana nan in banda wannan kafaɗa." Ma'ana, abin da ka bayar to shi ne kake da ladarsa, wanda kuma ka bari to wannan ba naka bane. Sai kuma sunayen 'yan kwamitin wannan gidauniya mai albarka. Mai martaba Sarkin Mafara Dr. Bello Muhammad Barmo OON shi ne babban uba ga wannan gidauniya. Uba na biyu shi ne Sheikh Dr. Muhammad Isa Talatan Mafara. Na biyu da mai girma Galadiman Mafara Alhaji Malami Abubakar Sibo. Sai mai girma Kayan Mafara shi ne na uku, Alhaji Muktar Abubakar Yari. Sai membobin kwamitin su ne Malam Hamza Abubakar Mafara, sai Malam Ali Musa, sai Alhaji Ruwan Ibrahim Nino, sai Alhaji Sanusi Mode Famsek, sai Yakubu Yahaya Mafara, Dan Majan Mafara, sai Malam Yusuf Abdullahi Mafara Famsek, sai Professor Sha'aya Shehu, Rector AGP, sai Honorable Kabiru Yahaya Classic, sai Dr. Siraju Musa Mafara, sai Alhaji Aminu Ali Famsek, sai Alhaji Bello Mustapha Dogo, sai Alhaji Sha'aya Yusuf Yasbawa, sai Alhaji Ismaila Ɗan Iya Sarkin Yaƙi, sai Alhaji Abubakar Nagwaggo Turakin Mafara, sai Alhaji Bello Hashim, sai Alhaji Ibrahim Abdullahi Aliero, sai Alhaji Muawiya Muhammad Ɗan Sakai, sai Alhaji Umar Limanci Na'ibi, Alhaji Abubakar Mai Kawa Hadimul Qur'an, Malam Yusuf A. Musa, Honorable Sani Musa, Malam Hassan Sa'idu Tela, Alhaji Ibrahim Magaji Ɗan Buroti, sai Alhaji Abubakar PM, sai Alhaji Bashiru Ismaila Rijistara Zamsut, sai Barista Alfa Ahmad Shu'aibu. Sai godiya. Ba zan kammala wannan jawabi nawa ba sai na miƙa godiya ga dukkan 'yan kwamitin wannan gidauniya mai albarka bisa ga jajircewarsu da ba da haɗin kai har aka cimma wannan nasara. Godiya ta musamman ga mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, A zababben wakili a majalisar dattijai ta tarayya a Abuja, bisa ga gagarumin taimakon da ya ba mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da mafificin alkhairinsa. Haka kuma muna godiya ga babban malamin mu Sheikh Dr. Muhammad Isa Talatan Mafara bisa ga shawarwarin da yake ba mu a duk lokacin da muka tuntube shi. Haka kuma muna miƙa godiya a madadin membobin wannan gidauniya da mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Bello Muhammad Barmo OON bisa goyon baya da haɗin kai da yake ba mu. Godiya ta musamman ga Alhaji Ridwan Ibrahim Milo bisa ga ɗawainiyar da yake yi a kan wannan gidauniya. Godiya ga 'yan agaji da jami'an tsaro maza da mata da 'yan jarida da duk wanda ya ba da taimako ta kowace fuska tun kafuwar wannan gidauniya har ya zuwa yau da ake gudanar da wannan buki. Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairin sa. Amin. Assalamu alaikum. Usman Dan Malam Mayaki, wanda yana cikin 'yan kwamiti din a cikin wannan shekara, Allah ya rayuwarsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji shi da rahama, ya gafarta mu dukkan iyayenmu da marigayenmu. Assalamu alaikum.
Bayan kammala jawabin Malam Hamza Abubakar Talatan Mafara, sai aka gayyato malami mai nasiha ko kuma tsohon shugaban majalisar malamai ta jihar Zamfara, a Sheikh Dr. Muhammad Isa Talatan Mafara. Ga dai yadda a Sheikh Isa Talatan Mafara ya gabatar da tashi nasiha.
Wa ba'd, ina sallama cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu da dukkan al'ummar musulmi da suka halarta da wannan mahalli na daga manya-manyan baki da sauran 'yan uwa musulmi. A wannan, kamar yadda aka ambata, rana ce ta farin ciki, amma kuma tana tunatar da mu waɗansu abubuwa masu ban tausayi, domin duk wanda ya rasa mahaifi kuma ga shi kankani, to akwai ban tausayi tare da shi, kuma al'amarinsa yana da ban tsoro, domin yana cikin ɗarɗar na rayuwarsa, abincinsa, iliminsa, wane ne zai kula da shi? To ashe duk wanda ya tashi cikin irin wannan ɗarɗar, to akwai ban tsoro ga al'amarinsa, akwai ban tausayi. To babban al'amarin abin da ya kamata mu kula da shi, wanda duk ya tashi yana maraya yana buƙatar a yi mai irin wannan kulawa. Idan bai same ta ba a cikin al'umma, to ba a san ni zai zama ba, domin idan bai samu kulawan nan ba na daga tarbiyya da karatunsa da lahiyarsa, to in ya girma komai yana iya faruwa. Shi yasa hatta da waɗannan matsaloli da muke fama da su na kashe-kashe da ɗaukan mutane da ƙone-ƙone, duka yana cikin rashin kula da haƙƙin marasa galihu. Domin idan ana kula da waɗanda suka ba su da galihu, iliminsu da lahiyarsu da komi nasu, suka tashi mutanen ƙwarai, suna da ilimi, suna da tarbiyya, ba da za a yi matsaloli waɗanda ke faruwa yanzu na kashe-kashe da satan mutane da ƙone-ƙone da banga ta siyasa da sauran ire-irensu, duk wannan ba za a same su ba. To waɗannan marayun, matsawar ba su samu masu kula da su ba, to matsalolin da ake fama da su ƙaruwa za su ba raguwa ba. To alhamdulillah, muna godiya ga waɗanda suka assasa wannan gidauniya Domin kula da marayu, bayan abin da za su samu na natsuwa a rayuwar duniya da abin da za su samu a lahira, wanda ke an riga an yi bayaninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da mai kula da maraya muna haka, ya ɗaga yatsunsa manuni da kuma yatsa na tsakiya, ai ma'ana suna tare kamar yadda wannan manunin yake da kuma yatsa na tsakiya. Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani ya yi yabo ga masu kula da marayu, ya ce: "Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura." Allah maɗaukin sarki ya yi yabo ga waɗanda ke kula da marayu da fursunonin yaƙi da kuma waɗanda an miskinai. Ya ce kuma makomarsu aljanna, musamman don suna yin wannan aiki don Allah. A nan zan ba da kisa guda game da falala wadda ta faru ga wani bawan Allah a dalilin kula da maraya ko kuma kula da marayu. Wannan kisar wani malami da ake ce Mallam Irbani ya kawo ta, haka kuma a cikin wani littafi da ake ce Izharul Haq an kawo ta, Abdurrahman bin Jauzi ya zo da ita, Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya zo da ita a cikin littafin sa na Tanbihur Raqid. Abin da ke faruwa, wani malami da ake ce ma Abdullahi ibn Mubarak ya kama hanya zai je aikin hajji. Ya biyo a cikin garin Bagadaza, sai tare da ayari na jama'a, sai ya tarar da wata mata a bola tana rigar agwagwa kuti. To sai ya sa a cikin rayuwa ta cewa wannan agwagwan musaita. Saboda haka sai ya je tambayar ta, yake ce mata idan ta dafa wannan agwagwa yana buƙatar da ‘yan mai nama. Ta ce masa, wannan nama mu gare mu halal na, amma kai gare ka haramun na. Ya ce, a ke ba musulma kike ba? Ta ce musulma ne. To a abu zai halatta gare ke zama ni bai halatta ba gare. Ta ce to mijina ya mutu, yau kwana 3 ba mu ci abinci ba da ni da ‘ya'yana marayu. Allah ya halatta cin musai ga wanda ya matsu. Saboda haka ni ce ni ya halatta garan kai ya haramta gare. Sai ya koma inda suka yi sansani. Duk abin da guzuri ne na aikin hajji a wancan lokaci akan jakuna ne da raƙumma da ni ake tafiya. Duk abin da ya yi guzuri da shi ya tattaro shi, ya gano gidan da matan nan take, ya tafi ya kai mata shi kawai gaba ɗaya, har da abin hawa da duk abin da ya guzuri da shi. Ya koma inda ‘yan uwan abokan tafiyarsa yake ce masu, to ni a wannan shekara ba zan je aikin hajji ba, domin al'adarsa duk shekara yana zuwa aikin hajji. Suka ce a'a. Ya ce to ga abin da ya faru, kuma ni na ba waɗannan marayu, na koma gida. Abokan tafiyarsa suka kama aiki tafiya zuwa aikin hajji, shi kuma ya juya. Bayan da aka yi aikin hajji, su waɗannan abokan tafiyarsa suka dawo. Sai suka ce, wani haka ka yi muna? Ka ce mana baka zuwa aikin hajji, amma mun tarar da kai a Makka. Ya ce a'a, duk wannan bai faru ba. Suka ce a'a, subhanallah. Wannan ya ce ba mun haɗu wuri kaza, ni baka kuɗi ka sayo min abu kaza ba? Wannan ya ce ba mun haɗu wuri kaza ba, muka yi abu kaza? Ya ce duk wannan shi bai san komi ba. A gaskiya shi bai je aikin hajji ba. Ana haka ya yi bacci ya yi kwana. Sai aka gaya masa a cikin bacci cewa Allah maɗaukin sarki ya aika da mala'ika akan siffar jikinka ya yi ma aikin hajji, kuma ba zai gushe ba yana yi ma aikin hajji ila yawmil qiyama.
Wannan saboda a dalilin ciyar da waɗannan marayu kawai. To kun ga wannan wata falala ce babba. Wannan abu guda ne ya ce a lokaci guda ne ya ciyar da marayu. Ina ne ga waɗanda suka ɗauki irin waɗannan ayyuka ya zama su kula da ciyarwa da kiwon lafiya da ilimi, musamman a irin wannan lokaci namu. Allah ne kawai ya san abin da zai ba su na lada. Saboda haka babu abin da za mu ce ma waɗanda duk suka shirya irin wannan aiki na alheri illa mu yi masu fatan Allah ya ba su ikon ɗorewa da wannan aiki. Shawarar da nake bayarwa, idan Allah ya kaddara masu gudanar da wannan aiki a yi ƙoƙarin yi ma irin wannan gidauniya da abin da ake samu wakafi. Misali, yanzu ana yin misali a ce filaza-filaza, ko akan yi gidaje waɗanda an na haya. To in Allah ya hore, kila a ce ga wannan filaza an yi ta don irin wannan matsala ta abin da ko da gaba an rasa irin masu taimakawa, abubuwan da aka samu ga filaza ɗin nan ko ga gidajen nan na haya ko duk wani abu da an kai ma ita wannan gidauniya wakafi, sai ya zama tana gudana ba tare da ta samu cikas ba. Domin abin da duk za a ce karo-karo na za a yi yau da kullum, to wata rana za a rasa masu yin haka nan, ko mutane ya zama sun gaji. Amma irin wannan idan aka yi ma abin wakafi, to in Allah ya so ana fatan ya ɗore ko da bayan su waɗanda suka asasa wannan babu su, domin wannan abu yana nan yana gudana. Allah shi ba da ikon taimakawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Daga bisani bayan kammala a Sheikh Isa Talata Mafara, sai aka gayyato uban gidauniya, mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Muhammad Barmu, wanda ɗaya daga cikin hakimai na garin Talata Mafara ya wakilta, Malami Muhammad Sibo. Ga dai yadda ya gabatar da nashi jawabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ina fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai kowa, a madadin mai martaba Sarkin Mafara wanda ya so ya zo a nan, akalla ya kira ni ya kai sau uku da safe, na tabbatar masa ya halarci wannan abin. Da kamar da aka cewa niyya ga mutum cikawa ga Allah. Allah bai da ya samu zuwa ba, Allah yanzu wakiltai. Amma in tabbatar ma 'yan kwamiti da zuciya ta da ruhi ne da komi na shi nan wurin. A bayan wannan jawabi wanda ya ce in gabatar, sai yake ai maganganu daban-daban, an faɗi hikayoyi daban-daban, wanda ya faɗi hikayoyi da sauransu. To na nuna hikaya guda biyu, amma ba zan faɗi guda guda ta kamata ta malam. Amma zan faɗo ta hikaya wadda ita nan Mafara ta faru, ba wani gari ba, game da taimaka ma marayu. Akwai wani bawan Allah dattijo, ni yake gaya ma ya same ni gida da dare. Marayu ne suka zo su uku cikin halin da na cashless, kuɗi sun yi wuya. Ya sa hannu cikin aljihu, dama aljihu kuɗi akwai dama akwai hagu. Abin da ya yi niyya ya ba su kowa naira 50 50. Amma bisa kuskure sai ya jawo dubu dubu 3,000 ya ba su. Bai gano ba sai bayan sun daga. Ya ɗebe hula ta, ya ɗebe rawani, ya ce wallahi sai ya gano su. Da ya gamu da yaro, kai ina kuɗin da baka? Sai ce ba ni ba, ce kai ba yadda ba. Da ya gamu da yaro, kai ba ni kuɗin da baka? Ya ce wallahi ba ni na mai gida. Ya yi ta gamuwa da yara daban-daban daban-daban. Yana cewa wallahi sai a bashi kuɗi ne, ya rude. To abin da ya biyo baya, in ji Allah, sai wani ya zo ya same shi, an aiko shi gare shi. Ya riƙe shi ya mai bayanin abin da an ka ce ya faɗa mai, bai saurare ne, don cikin 3,000 yake. Kai su kamar hannu ni ba da sauraron ka ba, haba mai gida tsaya ban fa sauraron ka. Da ƙarshe dai ya shawo kai ne ya saurare. Ya ce saƙo na na zo gida an ce ka hito lahiya, ya ce ba lahiya ba, kaji abin da faru gare ni. Ya ce to wane, wane ɗan ɗan ƙananka
Shi ya baka ni 100,000 in kawo ma. Ka gane su, na yawo, na yawo, wani kasan shi na yawon da dubu na uku, haka shi ko shi ka yawon gani ne wasu 100,000. Wanda daga cikin sakamakon taimaka marayu, ba Bagadaza wanda ya faru ba, ba Maka ba Madina ba, Talatan Mafara.
Allahu Akbar.
Saboda ka shi taimaka marayu, duk inda ka yi shi Allah zai baka sakamako. Masu yi su ƙara, waɗanda ba su yi su yi. Alƙawari na Allah cewa duk wanda ba maraya to zai ba shi sakamako ninkin ba ninki. Ga sunan muna gani suna baiwa kamar sun yi kwana, abu ƙaruwa ɗaya ka tai, abu ƙaruwa ɗaya ka tai. Akwai wani ɗan kwamiti wanda ya ce ma ya bai da wani abu cikin kwamitin gana ba su wani suna ne, ya ce ya daure ya bai da wani abu. Abin nan ya rage wanda Allah ba shi ya ci ya ba shi. Amma cikin ikon Allah ba a yi sati ba sai da Allah ya ba shi ninkin abi ne. Don haka a ci bashi ko da bashi na a baya Allah biya ya kai. Wani mai ce an ce a taimaka wa marayu, na ce kayan ba su da yawa. Ya daure ya ba marayu tunkiya guda biyu kuma bai da su. Caji na ya ɗauka ya ce na ba tunkiya guda biyu kai, alhali bai da su. Amma Allah don kai ya kunya tashi nan kawai da daga abin faru. Wanda ya koma gida sai ya isko wani abu ya faru wanda aka kama tunkiya guda 10. Akwai misalai da dama wa'anda ka nuna idan ka taimaka wa maraya Allah zai taimaka ma, ba su ƙararrewa. Saboda ina kira da jama'a a daure a taimaka wa marayu, a daure a taimaka wa marayu. Taimaka wa marayu abu ne wanda Allah ya ce a yi, idan an kai shi Allah zai ba da kyakkyawan sakamako. Bara na yi addu'a an ba mutum 300, ni ce Allah ya sa wani a ba 600, to Allah ya ansa. Ina koma roƙon Allah, wani an ba da 600, Ubangiji Allah ya sa wani a bai 200,000. An ba da buhun gero buhu guda guda, Allah ya sa kowane maraya baɗi a ba shi buhu huɗu. Allah ya sa ko buhun shinkafa guni a ba shi buhu guda. Maimakon dubu guda ɗinki, Allah ya sa a ba shi 10,000. Allah ya sa abu ya ta tafiya sama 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 sama. Ko muna fata Allah shi karɓa. Mun roƙi Allah, jama'a sun ce amin, marayu sun ce amin. Don haka muna nan muna saurare mu gani. Kuma Allah ya rayar da mu ya sa mu ga haka nan. Allah ya taimaka ya saka mu kowa da alheri. Yan kwamiti Allah shi biya mu. Daga ƙarshe ina ƙara kira ga yan kwamiti cewa akwai hankuri. Sai an sa hankuri, kar ka yi dubin don kana aikin taimaka wa marayu ba a sukar ka. A'a, an soki wanda yake gaskiya, an soki wanda yake da gaskiya. Saboda haka mu yi hankuri da suka da ɓaci da zargi, wannan kada ya sa mu ja da baya, mu ci gaba da yi an wa wa'anda sun kai mu. Allah shi ba mu hankuri, Allah shi ba mu juriya, Allah shi taimake mu ga duk addu'o'in da muka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bayan kammala jawabin shi sai ya shiga ta kai ga wato jawabin babban bako na musamman, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma zababben sanata a wannan yanki, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, wanda tsohon kwamishinan lamuran addini na jihar Zamfara Malam Abdullahi Maharazu ya wakilta. Ga dai yadda ya gabatar da nashi jawabi.
لا نستطيع أن نوفيه سبحانه وتعالى حقه، لكننا نقول هذه طاقتنا وما استطعنا، ولله الفضل والمنة والجود والإحسان. والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai martaba Sarkin Mafara, Dr. Bello Muhammad Barmo OON, wanda mai girma Galadima Mafara yake wakiltarsa. Malaminmu Sheikh Manyan uwayen ƙasa guda biyu da ke nan, girma Marafan Mafara, Alhaji Umar Muhammad Abubakar, da mai girma Gayarin Mafara, Alhaji Mukhtar Yari Abubakar, mai girma Galadima da sauran dukan sarakuna da ke wannan wuri, sauran malamai na da ke nan, Liman Sanusi na Imam Zaid, rahimahullah, Malam Yusuf Abdullahi da sauran malamai na da ke nan wannan wuri, dukan yan kwamiti dukansu ba zan iya faɗin ɗaya ba. Masu girma marayu da ke tare da mu a nan, agaji da jami'an tsaro da 'yan jarida da sauran jama'a maza da mata, ina muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan, na tsaya ne a madadin shugabana, mai political mentor, wanda ya wakilto mu mu biyu, da ni da ɗan uwana Alhaji Sha'ayau Esbawa, wanda yake wani aiki ya riƙe shi wani samu shigowa ba, ya ce mu zo mu wakilce shi wajen wannan gagarumin taro.
Wallahi ce mai da yayi matso sai.
Babu shakka ya so ya kasance tare da mu a nan wajen wannan taro mai albarka, amma sai ya zama kuma ya gayyato fiye da mutum 1,000 gidansa a yau daga sassanu daban-daban na wannan jiha domin gabatar da wani muhimmin taro, wanda shi yasa ya jinkiri bai zo ba, bisa ga bayanan cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya kammala wannan taron, ba a gama wannan taro ba zai zo. Don haka in zo taron zai yi musu ramuwa da shi, sai su ɗan sha sai su ba. Ya ce nan take sai ji wani hawaye suna fito masa, sai ya ce mai nama, to yanzu kai da gidana da ita ƙirga mana, ina tsammanin kwana 40 kullum ta zo ta karɓi nama ita ma kamar za ta gidana. Sannan ina dawo kuma continuously zan ci gaba da ba wannan nama idan har ƙarshen rayuwa, in Allah ya karɓa ni. Aka yi wannan arrangement ya tafi. Wallahi azim, shi ma yana zuwa ga appointment shi da komai an yi masa cewa za a yi masa aiki. Ana shiga, ana tura shi cikin kwamfuta, sai zuciyarsa lafiya da take, ba komai a ciki. Mamaki ya kama likitoci, a to mu a investigation ga halin da ke, ga halin da ke, amma zuciya ba komai dole. Mi ina ka wani magani ka sha ne? Ka ce sha magani komai ba. Ba abin da ne. Tun lokacin sun sa abu ne wannan ba abin da ya faru. Kuma haka abu ya faru a wannan suka ce ka koma hotel. Wanda bai bacci sai gashi ya koma hotel ɗin shi ya bacci wannan daren ya bacci sa lafiya lau tsaf. To shine yake ga malamin sa wannan labari. Sai ce to wannan falala da Allah ya baka ya lafiya akan ta shine ciyarwa da kai maraya. Saboda ga duk wanda ke son ci, wanda ke son Allah ya ɗaukar da kasuwancinsa, Allah ya bashi lafiya a cikin jikinsa, Allah ya bashi to ya kula da irin waɗannan, gidan kowa akwai maraya. Bayan saƙon da na isa na mai daraja tsohon gwamna Dr. Aziz Yari Abubakar, Shatima Zamfara, Shatima Mafara, ina da shawarar da nake son gabatar ga shugaban wannan kwamiti tare da malaminmu Sheikh Malam Muhammad Isa Talatin Fara, cewa mu a unguwanmu, kai malami ne, ka sani a masallacin mu mukan ɗan yi asusu na talakawa da almajirai, saboda mu ma marayun da ke cikin anguwar tamu, idan Ramadan ya zo mu ɗan yi musu wani abu, mu ɗan yi musu wani abu su ma su ɗan ji sauƙi. To bana Allah ya sa wannan asusu mun tara kuɗi naira 690,000, wanda yake su malamin sun je jiya suka sau abincin da za a raba wasu. To ina ganin maimakon a nan Mafara a ce akwai ainihin Kwamitoci daban-daban da yake wannan kwamiti gaskiya ya ja wannan kwamiti ɗin kuma shekara 7 muna gabatar da to amma saboda girman da wannan kwamiti ke da shi da kuma ɗaukakar da Allah ya sa cikin kwamitin, ina ganin kamar muna iya amincewa da cewa idan mu muka tara wancan tallafin mu kawo shi gaban kwamiti don su haɗa da sauran marayu su ba da wannan tallafi tare. Insha Allah za mu kawo takardar mu rubuce na neman haka. Kuma ya nema ba da shawarar cewa duk wani kwamiti da ke cikin Mafara wanda ke nuna da irin wannan aiki, to a dawo a ƙarfafa wannan kwamiti ya ƙarfi, kamar yadda aka ce insha Allah zuwa shekara mai zuwa za a wasa a shi kai ko'ina. Domin insha Allah muna fatan duka mu za mu aminta da wannan kuma za mu gabatar shi kwamiti. A ƙarshe ana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kuwa da lafiya. Wa Allah ta'ala an yusabbita ala al-haqqi aqdamana wa an yamla bi nuri al-iman qulubana wa an yashraha lima yurdihi sudurana wa an yaghfirna wa li ikhwanina wa muslimin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Bayan kammala jawabin Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, sai aka gayyato kuma masu ba da tallafi ga marayu hannu da hannu. Ga dai yadda aka gudanar da ba da tallafin kamar haka.
A wajen wannan hidima ta azumin Ramadan da kuma sallah. Mai girma Galadima. To sai dai na ke tambayar ta.
Lafiya Allah ya taimaka, lafiya Allah ya raya. Kai ta addu'a, ka ga Aminu ba da yawan addu'a. Ka zama masaki. Ka ce Allah ka zama masaki wa gidan ne. Abdulrahman, ka ji a kai ma ko kana yaro, ka ji a kawai gidan ne addu'a, ka ji ko. Ka ce Allah ya mai ka masaki, babban masaki. Kowa ya koma samu. To kai masa.
Sai Abdullahi Musa Dogari daga Kamari Tsoho.
Ku zan kawai gidan ne addu'a, ka ji ko. Ku ta addu'a gidan ne. Ku ce Allah ya zama masaki ko babba.
Sai Abdullahi Ibrahim Mantikin daga Ɗan Rini.
Idan ma ka rage ko mina kwa gidan ne addu'a ka zan mu. Ka zan yi. Ka zan yi an ka ce masaki. To ka gani zan masaki haka muka so ka je ka ji ko. Tunda ka ga a girma ka san abin da annabi. Gidauniya ta cika.
Sai Ali Musa Son Allah daga Yalo Area.
Musa son Allah, ba Allah, Allah ya kai Allah shi bi kowa ta baban gajiya ko Allah ya taimaka. Yanzu ka riƙe Qur'ani. Ko ka ce ba to yanzu ya kama da son Allah ka ji ko kai ba ka zama son Allah ka ji a haro Allah ya taimaka.
Sabon Fegi. Da Aminu Shu'aibu Sarki daga bayan Agwarage Secondary School. Kuma to muna fatan leburori sun zo domin ba da tasu gudunmawa wajen ɗaukar waɗannan kayayyaki na abinci ga waɗannan bayan Allah. Sun fito su biyar ko. Da tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Senator Abdulaziz Yari Abubakar Cikin Mafara, wanda mai girma tsohon kwamishinan lamuran addini Dr. Abdullahi Ma'azu ke wakilta, ya gabatar da wannan tallafi ga waɗannan marayu kamar haka. Dr. Bismillah. Abdullahi.
Da kuma kuɗin ɗinki ₦1,000, sannan da kuɗin masara da shinkafa da sauran insha Allah. A lokacin wannan tallafi na ga wannan shadda ta sallah ko ga kuma kuɗin ɗinki, akwai buhun abinci da shinkafa da suga, sai ka karɓa insha Allah. Allah ya albarka, Allah ya yi na kuɗin ko Allah ya albarka. A jiyo ke na gaske wannan kuɗin da shinkafa da suga insha Allah.
Sai Abubakar Lawali.
To ga ta tallafi da naira dubu ɗinki ga kuma wannan shadda. Allah ya albarka, Allah ya
Kaji Allah shi raya ku rayuwa mai kyakkyawa. Kaji Allah shi albarka. Allah shi raya rayuwa.
Sai Aliyu Garba Jikan Musa daga Birnin Ruwa.
Aliyu Garba, Allah ya sanya alheri kaji da ta karatu kuma.
Sai Aminu Abubakar Musa daga kan wuri tsoho. Sai Abubakar Yakub Muhammad daga bayan asibiti.
Abubakar Yakubu, Allah ya sanya alheri kaji.
Akan kalla muna godiya Allah. Abubakar Aliyu Nomau daga Shinkafi area. Ana ƙara tuntuta ma wakilan marayu su rako su wajen karɓar kayan abinci, aiki ya fi ƙarfin su. Wakilan marayu maza ko mata su riƙa tallafa ma marayun su. Sai Ahmad Junaidu Abdul. Sai Aliyu Sama'ila daga bayan Agwarani. Aliyu Sama'ila daga bayan Agwarani. A rage kati da kyau kun ji. Sai Ahmad Alin Manaja. Mai girma kan Mafara Alhaji Muktar Abubakar Abdullahi ko? Au Ahmad Buhari Aliyu. Ahmad Buhari Aliyu daga Dogon Gawo. Sai Abubakar Aliyu. Sunan shi daga Ahmad. Sai gidan wuta Tudun Wada Talatan Mafara.
Ama ga wannan tallafi wanda wannan babban dalilin da aka ba ta taimaka ma, kuma akwai abin da aka ba ta na abinci.
Sai Abba Aminu Gas daga bakin tasha.
Ana nan ana karatu a ci gaba da yi Allah kuma lafiya a ci gaba da karatu lafiya.
Aliyu Sama'ila Muhammad daga Sabon Fegi. Abba Suleiman Siraju daga Ɗari. Sai Aliyu Muhammad Bala daga Birnin Ruwa. Sai Aliyu Ajiya ɗan na Garba daga Tafkin Gandu.
Ga wannan taimako daga wata ƙungiya, Allah shi albarka. Ga kuma naira 2,000, Allah shi albarka.
Sai Aliyu Bashar Sahabi daga Tudun Wada.
Ga wannan taimako daga wata ƙungiya ta gidauniyar marayu. A yi ta addu'a, Allah shi albarka.
Sai Abdulwahab Umar na Gwaggo daga tsohon gidan wuta.
Malam Abdulwahab, ga wannan taimako daga ƙungiya, ga kuma naira 2,000. A ci gaba da addu'a, Allah shi albarka.
Sai Abubakar Umar Shehu daga Tudun Wada.
Malam Abubakar, ga wannan taimako daga gidauniyar marayu. Ga kuma kuɗin ɗinki naira 1,000. A ci gaba da addu'a, Allah shi albarka.
A Asma'u Yahaya Abdullahi daga asibiti karama. Sai Azima Maniru Lukman daga shiyar Nadoki. Sani da Suleiman Jamburodo daga Yalwa Sabon Fegi. Sai Aisha Ahmad daga Yalwa Layout. Sun kai su biyar.
To, kamar da muka bayyana.
Amina Allah ya taimaka, Allah ya shiga al'amari. Aisha Ahmad, Allah ya shiga al'amari.
To, ya fi Ali Ma'aru. To sai Aisha Abubakar Sadauki daga Yalwa. Ya Asiya Abubakar Sadauki daga Yalwa. Ina take, ina Aisha ne? To, Aisha Abubakar Sadauki.
Asiya gidauniyar tallafa marayu.
Allah sai albarka. To, Allah sai albarka. Sai Amina Salihu Muhammad daga Birnin Ruwa. To, Amina gashi, Allah sai albarka. Daga Shinkafi area. Sai Amina Sarki daga Sarki Yaji daga Ƙarfi.
Sai gidan sarkin musulmi.
Na abin da azumi.
Gaskiya ganin kamar
Aisha Ashafa daga Locust.
Assalamu alaikum Aisha, Allah ya taimaka.
Ki kula da kuɗin cikin.
Sai Amina ya Sani daga Makera Fara.
To, Amina ya Sani ga shi, Ubangiji Allah shi taimaka.
Sai Asma'u Umar bakin kasuwa daga gangaren kasuwa.
Asma'u ga shi, Ubangiji Allah shi taimaka.
Sai Amina Abubakar daga Yanre.
Amina Abubakar, Ubangiji Allah shi taimaka, Allah shi maku albarka.
Sai Aisha Salisu daga Locust.
Aisha Salisu ga shi, Ubangiji Allah shi taimaka, Allah
saka da.
Sai Aisha Ibrahim Ɗan Zaria daga gangaren kasuwa. Sai Aisha Rabi'u Mai Zobe daga Tudun Wada. Sai
Aminatu, ai muna addu'a ko gidauniya ta zama katon masaki.
Aisha Aminu daga Ɗan Kura.
Ai addu'a Allah ya mai da gidauniya masaki.
Sai Aisha Bello Gwadara daga Gwadara.
Allah shi muku albarka.
Godiya ga gidauniyar tallafa marayu ta Zamfara State, Allah ƙara arziki da wadata. Talatan Mafara, Allah ƙara arziki da wadata, Allah shi ƙara ni'ima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwana, uwayena maza da mata, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kai mu wannan ranar. Allah shi yi ma gidauniya albarka. Allah shi buɗa abin da Allah ka buɗe abin da aka zo nema na alheri. Kuma mu marayu muna godiya. Allah mai da gidauniya ishewa. Masaki. Allah saka da alheri. Mun gode.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Tsira da aminci su daɗa tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban manzanni, cikamakin annabawa, Muhammad ɗan Abdullahi, da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta da duk wanda suka yi koyi su a cikin kyauta a sakamako.
Dr. Muhammad Bello Barmo ON, wanda mai girma Galadima Mafara ke wakilta, da sauran sarakuna. Babban malaminmu, kakanmu a Sheikh Dr. Muhammad Isa Talata Mafara, da kuma sauran malamai da suke a wannan wuri. Jagororin wannan ƙungiya mai albarka, wakilin mai daraja zababben sanata na wannan yanki, tsohon gwamna Alhaji Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, wanda tsohon kwamishinan addini a Dr. Abdullahi Marzo Talata Mafara ke wakilta, manya-manyan mutane masu daraja, jami'an tsaro, wakilan marayu, shugabannin ƙungiya, 'yan midiya da sauran al'umma, kowa da kowa, amincin Allah ya kasance tare da ku. A madadin wannan gidauniya mai albarka, muna isar da saƙon godiya gare ku akan mutunta gayyata da kwamiti ya yi, kuka aje ayyukan da a gabanku, kuka sadaukar da lokutanku, kuka zo wannan wuri, kuka albarkaci wannan taro namu. Mun gode muku akan wannan sadaukarwa. Wasu kuma sun zo mana da ayyuka kamar 'yan midiya, 'yan jarida, jami'an tsaro, 'yan agaji. Bayan halartowa kun taimaka mana wurin aiwatar da wani aiki na alkhairi. To dukkanin dai wanda annan da irin dukkanin gudunmawar da yake bayarwa, da wanda muka gayyata wani uzuri bai ba shi dama ya halartu ba, kamar shi ne martaba sarki, kamar shi mai daraja zaɓaɓɓen sanata, da sauran bayan Allah da muke da sunan da wanda suke kuduri wani uzuri ya hana su, muna godiya ga kowa da kowa ta baki. Iyaka abin da muka ce mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Allah ma ya gode muku, kuma Allah ta'ala ya saka muku da alheri, shi ba ku lada. Saboda kurewar lokaci da kuma rana da mutane suke ciki, za mu taƙaita a nan. Allah ta'ala ya saka muku alheri. Allah shi muna arzikin ganin baɗi a daidai wannan lokaci mun sake gayyato ku domin sadar da wani aikin alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.